A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana tare da cibiyar magunguna ta Darul Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke namba 30 kan titin Masana'ar bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo Kaduna. Lamban waya ko WhatsApp 08037624598. Idan ana tare da mu, mafi yawa al'umma in suka kalla wannan ciyawar sun san wace irin ciyawa ce. Duk da cewa in muka sa muna tambaya a wannan shafin za mu ga mabambanta suna saboda bambanci na yankuna da bambanci ƙila na harshe da sauransu. Za ga kowa da yanda yake kiran sunan ciyawa, don haka ba kowa ba ne ya santa da sunan da ake kiranta ko kuma mu muke kiranta. Don haka a taƙaice dai wannan ita muke ce ma miyar tsanya. Miyar tsanya ita muke ce ma miyar tsanya. Wasu kuma sukan ce mata kashe kaifi. So mu a taƙaice sunayen da zan iya kira muku su kenan guda biyu. Don haka kuma in kuka santa kun san abin da kuke kira a jihanku ko a eriyanku ko a ƙasarku da ita. Wannan bishiya ko kuma wannan in ce tsiro na kashe kaifi, miyar tsanya, tana magunguna da yawa. A cikin magungunanta akwai masu haɗa magungunan ƙarfe da ita, shi yasa ma ake kiranta da kashe kaifi. Wanda daga cikin fa'idarta, idan mutum ya ji ciwo da rauni da ƙarfe, in aka ɗebe ta aka murmurza aka shafa a wajen, insha Allah nan da nan wajen zai ƙame ya warke. A cikin fa'idanta na biyu kuma ana maganin maita da ita. Maita da muka sani musulunci bai yarda da maita ba, bai san da maita ba. So amma a cikin babi, a cikin tsari na masihirta ko kuma masu amfani da aljanu, so kusan za a iya cewa maita ta samu asali ne ƙarƙashin abin da ya shafi iskokai ko kuma amfani da iskokai da sauransu, saboda su suna iya sa ka kai abin da bai dace ba, kuma wanda ma shari'a bai san da shi ba. So daga baya akan samu waɗannan abubuwan kuma a zo ana ta fama kuma da gasken a tabbatar akwai maita. So a taƙaice idan aka ce wannan mara lafiya ne mai jinya, aka tabbatar da maita ne ta kama shi ko kuma maye ne ko mayya ta kama shi, abu mafi sauƙi a samo wannan ciyawar ta kashe kaifi, wato miyar tsanya, a zo a shanya ta a inuwa. Idan aka shanya ta a inuwa ta bushe, sai a daka ta irin sama-sama yanda za a iya hayaƙi da ita. Sai a samo gashin wanda mara lafiyan ƙwara ɗaya,